Inda yake rana tana taɓawa a jikinsa ya fi ko'ina haske a jikinsa. In ya zuba ruwa a hannunsa sai kaga haske yana keta ruwan yana fitowa. Duk abin da yake so zai iya yinsa shugaba, saboda ga ƙarfi. Lokacin da ya ce a haƙa gwalalo, aka ce to duk mutum ko 10 ne a yi musu taku 40 su mai da gurin badala. Kaga wasu suna zuwa nasu da suka buga ya suka tadda dutsen wuta wanda baya sa ruwa. Kaga sai aka tafi gun shugaba. Duk mai karanta tarihin annabi ya lura da wani abu, duk abin da ya samu sahabinsa gurin annabi yake zuwa. Ba lafiya, gun annabi za. Ko ka taɓa jin labarin asibiti a zamaninsa? Wallahi babu. Ba wani. To maganin me za ka yi ga annabi? Ba magani sai shugaba. Kaga sai aka ji aka same shi, ya Rasulallah, an tarar da dutsen wuta, dutsen kamfa mai ƙarfi. Sai ya ce a tsaya in zo, gani nan zuwa. Shine sinadarin cin nasara a dukkan al'amuran rayuwar duniya da lahira. Ina gaya wa mutane kullum kullum, kowa ya ci gaba da kula da martaba annabi. Kar ka yadda ka taka shi, kar ka yadda kafarka ta je gefen inda Allah ya ce kar ku tsallako nan a haƙƙinsa.